Ta yi tunanin tsohon da take ba abinci kullum ba kowa ba ne face gurgu mabaraci. Amma a wata safiya komai ya canza. Shin wane ne wannan mutumi? Aljani ne ko kuma wani shahararren mutum ne ba ta sani ba? Mu je zuwa cikin labarin domin ganowa.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa Arewa Hausa Folktales Channel. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe.
Ummi marainiyar yarinya ce 'yar kimanin shekara 20. Tana sayar da abinci a shagonta na langa-langa da katako wanda ke bakin titi ƙarƙashin wata babbar itaciya. Duk da kasancewar talauci ya yi wa Ummi katutu, amma a haka take jajircewa wajen sana'arta domin rufawa kanta asiri. Domin ita bata yadda da wani ya bata ba, ta fi ganewa ta nemi nata na kanta don gudun samarin banza da ka iya lalata wa mace rayuwa ta hanyar kyautuka. Mutane suna jin daɗin sayen abincin Ummi domin kuwa ta iya tarya kwastoma tare da murmushi da barka da zuwa, kuma tana mutunta kowa. Ummi tana tashi kullum da asuba ta dafa shinkafa da wake, wani lokacin har da doya da sakwara. Kullum fuskar Ummi ɗauke take da murmushi tamkar babu abin da ke damunta, amma zuciyarta cike take da damuwa, domin iyayenta sun mutu tun tana ƙaramar yarinya. Ta taso ne a hannun ƙanin babanta a ƙauye. A lokacin da ta ga suna ƙoƙarin kashe ta shi da matarsa, sai ta tsero birni, inda ta kama hayar ɗaki guda wanda ke kusa da shagon abincinta. A nan take rayuwa ita ɗaya. A ɗakin Ummi babu wuta, ba wadataccen ruwa, haka zalika ko katifar kirki babu. Haka take rayuwa daga ita sai mafarkanta. Lokuta da dama mutane sukan ce mata, "Ummi, me yasa ko da yaushe kike murmushi bayan kuma kowa ya san duk faɗin unguwan nan babu wanda ya kai ki tarin damuwa?" Da ta ji sun faɗi haka sai Ummi ta yi murmushi sannan ta ce, "Ina yin murmushi ne saboda na san cewa ko kuka na yi ba zai yaye ƙuncin da ke cikin zuciyata ba." Idan suka ji ta faɗi haka sai su yi gaba suna yi mata dariya. Maganganun mutane suna tsaya mata a rai. Tabbas ba ta da komai, amma kuma a haka take ba mabuƙata abinci. Wani lokacin har da wanda ba mabuƙatan ba ma. Babban abin da ya fi damun Ummi shine duk 'yan unguwar sun tsane ta. Su samari saboda ta ƙi ba su haɗin kai ne, su kuma 'yan mata saboda kyawun surarta. Iyaye manya kuwa suna jin haushinta ne a cewarsu ita mai zaman kanta ce za ta iya lalata musu tarbiyyar yara. Wannan ya sa kowa da kalar sharrin da yake bin Ummi da shi. A 'yan kwanakin nan akwai wani tsoho da yake zuwa a tsohon keken guragunsa, ƙafarsa a naɗe da bandeji, fuskarsa da jikinsa duk ya yi baƙi saboda tsabar datti. Idan yana tafiya sai ka ji ƙaran keken nasa babu daɗi yana kartar ƙasa. Mutane sukan yi masa dariya, wasu kuwa in suka zo kusa da shi sai su riga toshe hanci a cewarsu yana wari. Wasu kuwa cewa suke mahaukaci ne ma. Ita kuwa Ummi tun ranar da ta fara ganinsa sai ta kira shi ta zuba mishi abinci ta kai masa. Daga nan kullum yana zuwa kusa da shagon Ummi ya samu waje ya tsaya, baya bara kuma baya cewa komai, amma idan an bashi yana karɓa. Ita kuwa Ummi duk ranar da ya zo sai ta zuba masa abinci ta kai masa. A haka har ta saka masa suna tana kiran shi Baba. Ranar nan da yamma mutumin ya turo kekensa a hankali ya zo ya tsaya kusa da shagon Ummi. A lokacin da Ummi ta gan shi sai ta je wajensa da sauri tana faɗin, "Baba, lafiya jiya ban ganka ba, baka zo ka karɓi abinci ba." Baba ya sunkuyar da kai murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Ba na jin daɗi ne shi yasa na kasa zuwa, yau kwana 2 ban ci abinci ba." Ummi ta dubi kan bencin abincinta, saura filet ɗaya ya rage kuma shi ne wanda ta aje za ta ci. Ta ɗan tsaya kaɗan sannan kuma ba tare da ta ce komai ba ta koma ta ɗauko abincin ta kawo wa Baba haɗe da cewa, "Gashi Baba ka ci." Baba ya dubi abincin sannan ya kalle ta, ya ce, "Kar dai yau ma sauran abincin da za ki ci ne kika bani." Ta yi murmushi sannan ta ce, "Babu komai Baba, idan na koma gida ai zan girka wani."
Hannunsa yana karkarwa ya ɗauki cokali, idanunsa sun cika da ƙwalla amma bai yi kuka ba. Ya fara cin abincin a hankali yana tunanin wani abu a cikin zuciyarsa. Wata mata ta zo wucewa ta ce, "Ummi, me yasa kike ciyar da wannan tsohon ne kullum? Wato irin ku ne kuke sa zuciyarsa tana mutuwa suna barace-barace a titi ko?" Ummi ta yi murmushi sannan ta ce wa matar, "Shin inda ni ce akan kujerar guragun nan, ai ni ma zan so a taimaka mun ko?" Da jin haka sai matar ta yi gaba tana tsaki. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya, kullum Baba Tsoho ya zo, Ummi tana ba shi abinci da murmushi a kan fuskarta, ba ta taɓa gajiyawa ba. Ummi na da wani saurayi mai suna Samir. Samir matashi ne ɗan gayu kuma mai kuɗi ne. Tun farko da ya nemi soyayyar ta ƙin amincewa ta yi domin ta san cewa zaren ba kalan yadin ba ne. Amma Samir ya nace sannan ya riƙa bayyana wa Ummi kyawawan halinsa da tausayi. Har dai ya yi nasara ta fara sauraron sa. Amma da za su fara soyayya, Ummi ta fito fili ta faɗa masa komai game da rayuwarta. Shi kuwa ya ce ya ji ya gani yana son ta a haka. Kuma zai aure ta ya cire ta daga halin damuwar da take ciki. Sau da dama Samir yana yi wa Ummi kyautuka kama daga kuɗi da kayan sawa, amma Ummi ba ta taɓa karɓar kayansa ba. Takan ce a'a, ba ta buƙatar kuɗinsa a yanzu, ya bari sai ya aure ta tukun, ko nawa ne ya kashe mata babu laifi. Wannan abun baya yi wa Samir daɗi, amma a haka ya ci gaba da jure halin na Ummi. Wata rana da safe Ummi ta tashi da wani sabon tashin hankali. A lokacin da mai gidan da take haya ya zo ya ce ya kore ta ta tashi ta bar masa gidan shi. Ummi ta yi ta ba shi haƙuri tana kuka yayin da take tambaya wani laifi ta yi masa. Shi kuwa ya ce kawai ya gaji da ganinta a gidan ne, don haka ko tana so ko ba ta so sai ta bar masa gida, tunda ba gidan ubanta ba ne. Hankalin Ummi ya yi matuƙar tashi, gabanta ya riƙa faɗuwa saboda fargaba. Yanzu idan ta bar gidan nan ina za ta samu wani matsugunnin? Ga shi ba za ta iya rayuwa a shagon abincinta ba, ya yi ƙarami kuma babu tsaro a wajen. Sannan ko da ta haɗa dukkan jarinta ba zai isa ta kama hayar wani ɗakin ba. Ummi ta fashe da kuka mai tsuma zuciya. Su kuwa sauran mutanen gidan sun tsaya suna kallon ta, babu wanda ke ba Alhaji Wada mai gidan hayar haƙuri. Wasu a cikinsu ma dariyar farin ciki suke yi. Alhaji Wada ganin Ummi na ɓata masa lokaci ya sa ya shiga ɗakin nata da kansa ya fara fito da 'yan kayanta yana watsawa waje ƙofar gida. Tun Ummi na ba shi haƙuri har ta daina. Bayan Alhaji Wada ya gama watsa kayan Ummi waje, nan take ita ma ya ja ta da ƙarfi zuwa waje ya jefa ta kan kayanta. Ummi ta durƙushe a ƙasa tana kuka, zuwa lokacin tuni mutanen unguwa sun taru suna kallo. Amma maimakon su taimaka mata sai aka samu akasin haka. Wasu dariya ma suke suna faɗin, "Yawwa, yau dai Allah ya taimake mu za mu rabu da fitina a cikin anguwa. Don haka yau ko kina so ko ba kya so sai kin bar unguwan nan." Alhaji Wada ya ce, "To kin ga saboda baƙin hali hatta 'yan unguwa ma so suke ki tashi. Ai ko wannan ma kaɗai ya isa dalilin da zai sa na tayar da ke. Don haka yau kin ji na rantse tun da dai gidan nan nawa ne ba na wani ba, ko kukan jini za ki sai kin bar shi." Wajen ya yi tsit babu abin da ake ji sai kukan Ummi. Rayuwa ta yi mata ƙunci, ta rasa inda za ta nufa. Shin wa za ta dosa? Ita dai ta sani Allah ya yi ta da tausayi kuma tana taimakon duk wanda ya zo mata da buƙata. A ranta take tambaya shin me yasa ita ta rasa wanda zai taimake ta? A daidai wannan lokaci mutane suka ji an ce, babu inda Ummi za ta je, a gidan nan za ta kwana kuma a cikin ɗakinta. Da jin haka da sauri mutane suka juya domin ganin wanda ya yi wannan magana. Ko da suka juya suka ga talikin da ya yi magana sai wasu a cikinsu suka bushe da dariya suna nuna shi da yatsa. Ba kowa ba ne face Baba Tsoho ya nufo inda suke yana turo keken guragunsa. A lokacin da ya ƙaraso sai Alhaji Wada ya ce, "Tsoho, me kake faɗa ne? Shin ko ka manta cewa ni ne mamallakin wannan gida?" Baba Tsoho ya yi gyaran murya haɗe da cewa, "Ban manta ba, ina sane, amma tun da ni na ce babu inda za ta je to ko gidan waye wannan maganar ta zauna, babu inda za ta."
A wannan karan ma sai mutane suka sake ƙyalƙyalewa da dariya, ciki kuwa har da Alhaji Wada. Wata mata wacce tun asali take jin haushin Baba Tsoho ta ce, "Tsoho, halan ka yi tunanin kai waliyi ne shi yasa kake zaton in kai magana ta zauna." Wata ta ce, "A'a, ina ga dai boka ne ya bashi laƙanin rufe baki shine ya zo zai gwada a nan." Mutane suka sake ƙyalƙyalewa da dariya. Lokacin da Ummi ta ga abin yana neman zama cin mutunci ga Baba Tsoho, sai ta tashi ta je wajensa tana faɗin, "Kar ka damu Baba, yanzu zan bar masa gidansa, na san cewa Allah ba zai hana ni wajen kwana ba." Bisa mamaki sai ji ta ya ce, "'Yata Ummi, babu inda za ki je, maza ki kwashe kayanki ki mayar da su cikin ɗaki." Ko da jin haka sai Alhaji Wada ya fusata ya ce, "Kai tsoho, ina ɗaga ma ƙafa ne darajar furfura, amma idan ka nemi shiga gonata yanzu zan shuka ma rashin mutunci wallahi." Baba Tsoho ya yi murmushin girma haɗe da girgiza kai, wanda ke nuni da alamar yaro bai san wuta ba sai ya taka. Da faruwar haka sai wayar Alhaji Wada ta kama ringin, don haka ya fiddo, yana dubawa ya ga mai kira sai ya yi saurin ɗauka haɗe da karawa a kunne. Abin da ya ji an faɗa a waya ne ya saka shi sumewa a tsaye. Bayan ya gama jin bayanin mutumin da ya kira shi, nan take sai ya amsa da cewa, "To ranka ya daɗe, insha Allah yanzu za a yi yadda ka ce." Ya kashe wayar yana kallon Baba Tsoho da kuma Ummi. Daga bisani kuma bisa mamaki sai mutane suka ji ya ce, "Ke yarinya, kwashe kayanki ku koma cikin gida, kuma ki yi haƙuri bisa korarki da na yi, kin ji?" Da jin haka sai tsananin mamaki ya kama Ummi har ma da mutanen wajen. Wata mata da ta kasa jurewa ta tambayi dalilin sauyin ra'ayin Alhaji Wada. Shi kuwa sai ya ce, "Wannan faɗan ya fi ƙarfina, yanzun nan mai gidana ya kira ni a waya ya ce in yi maza-maza in mayar da yarinyar nan ɗakinta sannan in ba ta haƙuri. Kuma ya ce kan na kuskura na faɗa wa wannan tsohon wata magana marar daɗi." Kowa a wajen ya saki baki cike da mamaki suka fara bin Ummi da wannan tsohon. Wasu suka fara tambayar tsohon, shin wane ne shi, meye matsayinsa, me ya taka kuma me yake taƙama da shi? A daidai wannan lokaci kuma Samir yana can zaune a kan motarsa, zuciyarsa cike da farin ciki. Yau mafarkin da ya daɗe yana yi zai cika, domin kuwa babu yadda bai yi da Ummi ta sakar mishi fuska ba, amma yarinyar ta ƙi ba shi haɗin kai. Ta ma ƙi yarda da kyautukansa, balle ya sa rai zai yi nasara a kanta ta hanyar kyauta. Shi ya sa yau ya haɗa baki da mai gidan hayarta ya ba shi kuɗaɗe masu nauyi domin ya kore ta daga gidan. A iya lissafinsa, babu inda Ummi za ta nufa idan aka kore ta, dole taimakonsa za ta nema. Yanzu haka jira yake ta kira shi domin neman taimako. Shi kuwa sai ya ɗauko ta ya kawo ta hotel, domin kuwa tuni har ya kama ɗaki. To masu saurare, afuwa, mu haɗu a kashi na biyu domin jin yadda za ta kaya. Idan wannan labari ya yi maka daɗi kuma kana buƙatar ire-irensa, ka latsa subscribe channel ɗinmu mai suna Arewa Hausa Folktales. Haka zalika za ka iya duba wasu labaran masu daɗi duk da a cikin channel ɗin nan namu. A yanzu dai nake cewa bisalam, mu haɗu a kashi na biyu wanda zai zo ba da jimawa ba insha Allah.